Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali. Ta'aliƙinmu a yau Lahadi 10 ga watan 6 na shekara ta 2018, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Ramadana na shekara ta 1439. Ci gaba ne da kawowa kashe-kashe na sammun hana maza aure da kuma irin alamunsa. Ga kashi na uku. Ɓangare na uku kuwa shine wanda daga yarinyan ne kin auren yake zuwa. Wato shi boka yakan yi amfani da yarinyar ta zama tsani wajen hana auren saurayin da yake neman ta. Inda shi ma ya maimaita sau biyu ko fiye da haka, to lallai matsala ce wacce ta shafi ta samu. Sai kasance duk lokacin da ya nemi yarinya wacce ya kasance lallai ya tabbatar tana son sa, kuma ya zama cewa kowane ɓangare ita yarinyar tana munna, shi yana munna, ‘yan uwanta da ‘yan uwansa suna yin munna, sai ba zato ba tsammani fuji atan sai ga cewa yarinya kuma ta ƙi wannan auren ba tare da wani dalili ba. Ita ma wannan shaidanu ne suke amfani da ita ba a san ranta ba. Daga baya za a ji tana yin ladama. Idan kuma ta ce ya dawo, ya ce a'a, yana ganin in ya sake dawo ma hakan za ta yi masa, shi ma haka shaidanin za su riya masa. Akwai daga cikin su kuma 'yan matan wanda ƙin da suke yi na aure ɗin yakan zama tun daga matakin farko su ce ba su yadda ba. Waɗansu sai an yi nisa an je tsakiya su ce ba su yadda ba. Waɗansu kuma sukan ƙi auren ne idan ya kasance mutane sun taru. Wato ba za su ƙi auren ba har sai tukunna an zo an taru a gidansu za a ɗaura aure, ga iyayenta, ga wancan ɓangaren, ga malamai, ga mutanen unguwa, ga waɗanda aka gayyato. Sai kuma ta tsayin daka ta ce ita ba ta yadda da wannan aure ba, ta kausasa murya, wata ma ta fito da gani ka san cewa abin ba na wasa ba ne. In waɗansu za su yi mata wata barazana ta ce ai ni ce zan zauna a ɗaki, in an ɗaura ba za daga yanzu in dai aka ɗaura an to ba za a sake gani na ba har abada. Ko kuma ta ce za ta kashe kanta, ko ta ce za ta kashe mijin, ko ta ce za ta haddasa masifa wacce sai ta shafi kowa da kowa, sai ta shafi kowane ɓangare. A ƙarshe dai auren nan ba zai ba, haka za a tashi gudun wannan barazana da ta yi kar wani abu ya faru irin abin da ta faɗa. Irin wannan ya sha faruwa, an sha ganin wannan, an sha jin irin wannan, har ma za ku ga a cikin wasan kwaikwayo ma suna kawo irin waɗannan misalai, ta samun irin waɗannan. Idan ka ɗauki ka dubi wasan kwaikwayo da aka yi na gidan soja, to akwai waɗanda kuma za su ƙi yin auren bayan an sa rana ta ɗaurin aure ɗin, kai bayan ma an buga invitation, ta ce ba ta yadda da auren ba, a ganin kamar ko ta muna tarbiyya ko mummunar tarbiyya ce da ita, ko ta ɓata wa iyayenta, ko kuma ba ta kiyaye alkawarin da ta yi tsakaninta da saurayin nata ba. To saboda haka idan an ga irin wannan niwa waɗansu riƙa zargin yarinyar ita ce mara tarbiyya, ita ce mara kaza. A'a, al'amarin daga shi manemin ne yake, matsalar daga wajensa ne. Shaidanu ne kawai suka yi amfani da yarinyar wajen hana auren, kar ta yadda aurenta ya tabbata game da wannan saurayin. Duk wannan abu ne fa wanda ake ganin sa ba abu ne ɓoye ba. Mu ko daman wannan ai kullum kullum duk abin da aka ji an faɗa a nan dubinsa ya zo, kuma da ƙare-ƙare fiye da waɗannan ma abubuwan da muke faɗa na mamaki. Sai dai abin da za a gane cewa idan matsalar kamar yadda muka faɗa ta maimaita daga namiji sau biyu irinta, wannan matsala ce ta samu. Idan kuma daga wajen yarinyar ne ta maimaita, matsala ce to ta samu. In ko ba haka ba, mun ce matsala ce ta aljanu, ko kuma wani abu ne daban, ko na bakin jini, ko kuma a'a akwai wani abin da ya daban, amma ba waɗancan. Ga kuma ci gaba da bayani akan sihirin hana aure ɓangaren wato samari. Mun yi magana akan alamomi na sihirin hana aure ɓangaren samari. Muka ce boka yakan yi amfani da shi kansa saurayin ne don saboda ya hana auren kansa da kansa ta hanyoyi iri daban-daban, ko dai kasance ya riƙa ƙin auren ne, ko kuma saboda samun wani abu wanda yake ganin Shi ne ya hana yin auren ko shi zai hana shi yin auren, kamar ya kasance ba shi da lafiya haka ta jiki ga baki ɗaya, ko kuma gaɓoɓinsa na haihuwa ko gaɓoɓi na aure ya kasance ba su da lafiya, ko ya zama cewa yana da ƙaramin alƙalami, ko kuma rashin ƙarfinsa, ko kuma rashin motsinsa, ko kuma motsewar marena, ko kuma rashin fitowarsu ko kumburinsu, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya kasance ya fito ɗaya bai fito ba, ko ɗaya yana da kumburi ɗaya ba shi da kumburi. Wanda marena da prostate a jikin namiji su ne abubuwan da kawai Allah ta'ala ya kaddara idan suna tafiya daidai zai haihu, idan ɗaya yana tangarɗa babu haihuwa, ballantana ce idan guda biyun ne ga baki ɗaya. To wani sai kasance wannan ce za ta hana shi yin aure ɗin, ya riƙa jin tsoro kar ya je ya zaƙo ya jangalo auren nan, ya kasance kuma babu yadda zai iya yi wato da matar. Idan aka yi masa magana a game da sha'anin aure sai ya ga cewa yana noke-noke, yana kawo waɗansu uzure-uzure wanda yakan shine yake ƙirƙiro su, yana jin tsoro ko kuma yana jin kunya kada ya bayyana. Na biyu kuma wani yakan kasance yakan ƙi auren ne saboda yana ganin cewa bai kammala wani abu da yake so ya kammala ba, sai ya kammala kaza kenan, ko sai ya kammala makaranta, ko sai ya gama gini, ko sai ya samu abin hawa, ko kuma duk dai wannan dai abin yakan koma ne a ƙarshen ƙarshe wanda mutane har sai su tsammanin cewa ƙin auren yake yi, ba wani abu ne ya sa shi wannan kama kaman ba, ce sai ya gama kaza, sai ya gama kaza. Na uku kuma wani wanda zai samu kansa tsoron auren yake, duk lokacin da ya ga mace ko ya ji muryar mace jikinsa zai tsiri rawa, ko kuma ya ji wani rashin jin daɗi, ko kamar ma hankalinsa fita zai yi, ya ji dai wani abu wanda ba zai iya ma gaya mutane menene ba. Saboda haka ko da yaushe shi a gudun ma matar yake, ballantana ce wai ta zo su zauna tare da sunan aure. Na huɗu kuma wanda zai kasance yana son auren amma auren ne igagara, yana da hali, yana da dukiya, yana da lafiya, lafiya ta jiki, lafiya ta ƙwaƙwalwarsa, komai shi a wajensa yana tafiya daidai, auren kawai shi ya rige masa, kuma shi auren ya bi duk hanyar da ya kamata ya bi, amma auren ya gagara, abin ya ci tura. Na biyar kuma shine wanda zai kasance boka ya yi amfani da wannan hanya don ta zama ita ce hanyar da zai bi don hana wani saurayin aure ko waɗansu samarin. Mun faɗa a karatuttukan baya cewa kamar mahaifi ko mahaifiya ko wani wanda zai tsaya matsayinsu, wani mariki haka, ko wani wane, ko 'yansu 'yan uwa, ko makusanta, ko abokai, ko ita kanta budurwar ma, ya kasance boka ya yi amfani da ita wajen ta hana shi wannan saurayin ya aure ta, ko wani abu makamancin wannan. Duk mun yi magana akan waɗannan a karatun da muka faɗa na baya kamar yadda na faɗa. Dukkan waɗannan alamomi na zahiri ne kuma suna faruwa ne ido. Abinda suke nunawa da cewa in dai aka samu biyu ko aka samu fiye da haka, to yana nuna cewa lallai wannan saurayi ko wannan mutum kai ko wannan mata ma ya kasance sihiri wato aka yi musu na kasi aure. Boka shine yakan turo shedanu su zo su riƙa tafiyar da irin wannan al'amura na kawa cikas a rayuwar 'yan adam. Idan muka yi wa su shedanu fada akan wannan cewa abin da kuke yi bai dace ba, zalunci ne kuma akwai keta a ciki, sukan ce a'a, ai ba mu za a duba ba, ku 'yan adam ku za a duba, don ku kuke turo mu. Duk zaluncin da muke yi da izininku ne, in banda kawai wanda mu muke yi don karan kanmu, wanda wannan kuwa dan da nan da an da mun ji wahala wannan kawai gudu muke. Irin wannan kalamai na shedanu sai yakan kasance su sanyaya mana gwiwa. Ya kamata mutane su zama masu haƙuri a abin da ba su samu ba, kuma su sowa kansu, su sowa wani abin da suke sowa kansu. Abubuwan nan da shaidanun nan suke yi wa mutane ba wanda zai so a ce shi ma su same shi. To ya kamata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya imani da Allah, ya yi imani da lahira, to ya so wa wani abin da yakan so wa kansa. To yansu kuma alamu din wanda ba shi yin irin waɗancan ba, su ma suna faruwa ne ido biyu. Sukan samu wato samari matasa da su shiga cikin irin wannan hali. Shi ma akwai hali na ido biyu, akwai kuma wanda sai a bacci ne.
Ma shi ma ɗin yau na dai ido biyu ɗin za mu ci gaba da kawa wannan ɓangare na alamomi na sammin hana aure ɓangaren maza. Akwai dai faɗuwar gaba ba gaira ba dalili, akwai fishi wanda ba gaira ba dalili, da kuma rashin haƙuri a cikin mu'amaloli da yadda ake hulɗa da mutane. Waɗansu kuma waɗannan halulluka shi boka shine yakan sabauta su ta hanyar shaidani kamar yadda muka faɗa. Abin nufi dai ya toshe hanyar rayuwa, ko kuma akwai waɗansu hanyoyin waɗanda su kuma shaidan ɗin da umarnin boka yakan aiwatar da su wajen toshewa hanyar rayuwa, hanyar neman abinci, hanyar arziki, duk dai wai gudun kar ya samu damar da zai iya yin aure, inda aure sai da dukiya ake. To duk hanyar da za a same ta shaidan ya toshe da izinin Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake wa mahum bidarina, wato ba sa cutarwa sai dai da izinin Allah. Sukan saka cutoci iri-iri. Duk lokacin da wani saurayin ya niyyar ya yunkurin da gaske zai aure, ko ya fara zuwa gurin yarinyar bai ambata auren, yana ambatawa kenan sai wata larura ta same shi, wata cuta ta same shi wacce za ta kore shi, ta hana shi zuwa gurin wannan budurwar, ko kuma ta hana shi ci gaba da neman auren. Ko dai ya kasance duk sanda ya nuna yana son wata, kuma ya nuna maganar za ta yi ƙarfi, haɗari ya same shi, ko wata masifa, ko wani bala'i, ko wata cuta, ko wata asara, ko kuma ya kasance ma ma'aikaci ne a kore shi daga aikin ko a dakatar da shi, ko kuma ya kasance aiki yake nema ya gama makaranta, ko kuma yana da rajista ta kwangila kaza kaza, amma kuma ya nemi aikin ya rasa, ya nemi kwangila ya rasa, ko kuma ya nemi wanda zai taimaka masa ya rasa. Akwai wanda ma za ga yana gudun mutanen, mutanen ma su ma suna gudunsa, ba don komai ba saboda aure sai da mutane. Tunda mutane suna gudunsa, shi ma yana gudun su, ba wanda zai masa maganar aure, kuma shi kuma ba shi da wanda za a zauna su yi maganar aure. Haka kuma ai ita ma matar mutum ce, saboda haka ita ma ba zai iya tsayawa da ita ba, sai ya ji baya so, zuciyarsa ba ta so. Kuma duk wani irin abu wanda zai kasance in an bi shi za a samu kuɗi, ko za a samu dukiya, ko za a samu mukami, ba zai bi wannan ɗin ba. Kuma idan ma wani ne yake nema yana cikin waɗanda suke ko membobi na wannan abin, to abin ba zai yi ba. Wani lokacin kuma zai ji baya jin nishaɗi da wani karsashi a ofishinsa, ko a gurin neman abincinsa, ko a wajen sana'arsa, ko a gonarsa, ko kuma a wajen makarantarsa, ko wajen koyarwarsa. Duk dai manufar wannan shine kar ya samu ƙarfi yadda zai iya yin aure. Mai yiwuwa zai samu dukiya ɗin gata ya samu abin da yake buƙata zai samu, amma kuma ya kasance bata amfane shi ba. Zai ɗauki albashi amma ya rasa me yayi da shi, bata amfane shi ba, bata amfani wani ba. Wani kuma a'a, yana samun kuɗin sai kuma wani abu ya ararro wanda zai kashe kuɗin haka a banza, ko kuma dole sai ya ba da wannan kuɗin, ko a wata asara, ko ya bige wani, ko ya taka wani abu da ya makamancin wannan da sai ya rasa wannan kuɗin. Wani kuma zai kasance a'a, sai a jarabce shi da shaye-shaye ko da batar da kuɗinsa a aikin banza ko a wa'insu mata na banza, amma idan ana kirki ne, idan ana alheri ne, ba zai iya ba. Wani kuma gashi an yi cinikin lalle an samu riba, amma zuwa a ƙirga sai a ga faɗuwa a kai. Ko kuma a kodayaushe ya riƙa jin damuwa, kodayaushe ya riƙa jin kasala. Idan ya zo zai yi wani aiki wanda yake da dangantaka da addini ko da ke dangantaka da wani alkhairi, to a sannan ne fa bacci zai zo masa mai nauyi, ko kasala ta zo, ko shiririta ta zo, irin sai na gama kaza zan zo ne. Dai manufar wannan shine kada ya zama kusa da Allah subhanahu wataala irin yadda zai roƙe shi ya yaye masa wannan bakin cikin da yake ciki. Sun san cewa kai musulmi ne, za ka yi sallah, za ka karanta Qur'ani, za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, to ba za su yadda ba, sai su saka maka bacci, su sa maka kasala, ba za ka yi ba. Ko da ka fara nisa kawai sai dai ka tsinci kanka kana bacci. Wani lokacin kuma shedan yakan yi amfani da wani abu da ake kira at-tafakirul qasar, tunani na dole, mutum ya samu kansa wajen tunani, mummunan tunani wanda da zai gaya wa mutane sai a ce ko ya zautu, ko a ce shi ba musulmi ba ne, ko a ce yana zagin Allah, ko yana zagin annabi, ko wani abu. Haka zai riƙa jin zuciyarsa tana riya masa, ya rasa inda zai sa kansa, kuma sai yayi wannan tunanin, ko ya ji ana raɗa masa a kunne, ko ya riƙa yin tunani a game da Allah subhanahu wataala, ko a game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a game da addini, ko a game da Alkur'ani, ko a game da karatu, ko a game da sallah, ko a game da azumi, ko a game da addini.
Tunanin ya riƙa sa masa shakkun irin waɗannan abubuwa, ko ya kasance mai suwasi, duk wani abu da zai zo ya yi ya riƙa yin kokonto a cikinsa, ko kokonto a alwala, ko kokonto a sallah, ko a yadda yake tafiyarwa da harkokinsa, ko ya zama mai mantuwa wanda kuma da duk ba haka yake ba, ko ya zama ko da yaushe hankalinsa yana wani gurin baya jikinsa, ko ya riƙa yin shakka a cikin al'amuran mutane. Mutane ne wanda a da can ya san mutanen kirki ne, amma a yanzu ya riƙa saka musu ayat tambaya, ko in sun bashi abu ma ya ki amincewa, ko ya riƙa ganin su ne sanadiyar koma bayan da yake samu a rayuwa, ko idan ya amince da su ko dai za su halaka shi, ko za su kashe shi, ko za su yi masa wani abu wanda zai cuce shi a rayuwarsa. To saboda haka ba zai yadda su taimaka masa ba zai yadda su tausaya mar ba, wanda kuma waɗannan mutanen su kaɗai ne masoyansa a duniya. Duka shedanu suna yin wannan ne wai don su kautar da kansa, su kautar da hankalinsa ga barin tunanin wani abu da zai amfane shi a duniya, a ciki kuma har da aure. Wanda yake yin haka, maganar kasuwanci ba za ta yi ba, maganar aure ba zai ba, maganar renon yara in mace ba zai yi ba, maganar kulawa da miji ba za ta yi ba, tunani a game da sha'an aure ba zai ba, ko da saurayi ne ya zo wurin mace ba za ta iya sakewa ta yi mara magana ba, shi ba zai iya zuwa gurin budurwarsa ya mata magana ba, tunda hankalinsa duk ba a jikinsa yake ba. Mutane su nemar ganin ma mahaukaci ne da sauran irin wannan. Wanda kuma akwai wani kuma wanda shi kuma duk wanda ya tabbatar taimaka masa zai dan yayi aure, to sai ya ji ya tsani wannan mutumin, wato komai ya gaya mar ba zai yadda ba. Kai dukkan ma wanda zai mar magana cewa na ai ya kamata kwa a yi gida, ya kamata ka yi aure, to wannan mutum ya daina magana da shi kenan, ya zama abokin gabarsa. Alhalin kuma wayannan mutanen su kaɗai kaɗai za su iya taimaka masa ya yi auren, ba wani wanda ya fi in dai ana maganar aure ce. Daga boka yakan yi amfani da wannan hanya ne da wannan makirci dan saboda kada wannan saurayi ya aure. A cikin alamomi na zahiri waɗanda ba a bacci ba, mutum yakan ga waɗansu halittu, mutane ne ko ba mutane ba, ido biyu, ko ganin mata ido biyu, ko wata mace duk inda ya tafi kawai sai ya ganta. A ce mutum ya ganin wata mace misali, ita kuma wannan matar da yake ganta ya ji kuma a duniyan nan banda ita ba wacce yake so, kuma wannan ɗin fa bai san ta ba, bai ma san sunanta ba, amma duk lokacin da ya riya yana son ganinta, da ya fita kawai sai ya ganta, ko da ya leƙa windo sai ya ganta, yana tafiya kasuwa kawai sai ya ganta, zai je masallaci kawai sai ya ganta. To boka yakan yi amfani da wannan mace ne don saboda ya juyar da hankalin wannan saurayi ga barin yin aure, ya juyar da hankalinsa ga barin sauran mata na duniya ga baki ɗaya, ya zama banda ita babu wata mace a zuciyarsa, alhalin ita kuma ba mutum ce ba. Akwai wanda kuma duk sanda ya ga wata mace kawai sai ji kawai sha'awa mai ƙarfin gaske ta zo masa. Da yawan su sukan zo su nemi cewa su dai abin da suke so a rage musu sha'awar. Wani kuma murya zai ji, muryar wata mace ta nemar magana, amma ba zai ganta ba. Wani kuma zai ga wani abu kuma sai ya ɓuya, ya bi shi da kallo sai ya ga babu. Akwai wanda zai ga tsuntsu ne ko wata halitta haka, ko mage ko kadangare, duk inda ya je a duniya sai ya ga wannan tsuntsun ko sai ya ga wannan kadangaren, a kowane gida, a kowane gari, a kowace ƙasa, a ko'ina. Ko kuma ya ji motsi a kan silin ko a rufin ɗaki ko a sama, ya ji kamar an dira, ko ya ji kamar motsi, ko kuma ya ga hoton wani mutum a jikin bango, ko hoton waɗansu abubuwa a jikin bangon ɗakin da yake, ko a bangon katanga, ko a jikin bishiya, ko a waɗansu dai gurare. Ko kuma ya riƙa jin idan yana kwance sai ji kamar an zo an taɓa bayansa, ko an taɓa magabansa, ko an taɓa duburarsa, ko an taɓa marenansa, ko ya riƙa jin kira sai ya amsa a ce ba a kira shi ba, amma da ya ji kamar ya san muryar. Ko ya ji an yi sallama sai wa alaikum salam sai ya ga ba kowa, ko ya riƙa jin kamar yana tafiya wani yana bin sa, ko kuma ya riƙa jin tsoro ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata hujja ba. Kamar yadda muka faɗa, mushkilolin nan fa dubunnan su sun zo da irin wannan siga da waɗansu da dama waɗanda ba a faɗa ba saboda ba duk ake iya tunowa ba. Sai dai abin farin ciki shine Allah subhanahu wata'ala ya yassare hanyoyi na warware waɗannan matsaloli a wajenmu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ta yin amfani da abubuwa masu sauƙin gaske waɗanda sukan faru a ɗan gajeren lokaci ba tare kuma da aljihu ya sha wahala, musamman a wannan marar da ake. Abu na farko dai, abubuwa akan bayar na taimako Wanda za a yi amfani da shi kamar sati 3. Abu na biyu kuma, zama da ake yi na karatu na rukiya, wanda akwai rana ta mata zuriyan, akwai kuma ta maza, a inda kowa zai zauna a inda yake. Ni a iya sani na ban taɓa sanin a inda ake irin wannan zama na karatu ba sai a nan. In na ce da ku tun daga farkon duniya har zuwa yanzu, ni dai haka na sani. In wani kuma ya san wani wanda haka taɓa faruwa a gare shi, to wannan kuma shi ya sani, amma ni dai ban sani ba. Idan an zo karatun nan, ba ana yin karatu ne don saboda aljini ya zo a yi magana da shi a fitar da shi ba. Daga ranar da ka sa ƙafarka ka zo ziyartar mu, daga rannan shaiɗanunka, aljanunka, in dai matsalar ta aljini, to sun je hannu suna an kama su kuma ana tsare da su, ba waɗanda kawai ka zo da su ba. In akwai wani aljani ko wani shaidani wanda yake cutar ka shekara 10 da ta wuce ko fiye da haka, za a karaɗa a duniya a kamo shi, a zo a haɗa su a sa su, kamar dai irin yadda mai shari'a yakan yi umarni da a tsare mai laifi wanda ake tuhuma har sai ranar shari'a. To hakan nan mukan yi, ba za a zo da su ba sai ranar da za a zauna ranar karatu. Saboda haka kowa yana halarta kenan. Saboda haka ayoyin da za mu karanta, za mu karanta ne saboda neman albarka, saboda yin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma waɗannan ayoyin kan karanta a irin wannan hali. Sannan kuma abubuwan da har yanzu su shedanun za su yi su rabu da ɗan adam, su ma guda biyu ne kawai. Hanya ce bi. Hanya ta farko, ka yi bayani salin alin, ba mai taɓa ka, ba duka, ba zaki, ba karanta ayoyi na azabtarwa, shikenan ka tafi. In kwa ka ƙi abin fa da baka isa ba kenan kuma, kai dai ba gudu za ka yi ba, dama kana hannu, kai ba wata dabara za ka yi ba, ba ka da duk wanda ya zo hannu ya zo hannu kenan, ba inda zai je. Saboda tun wuri ma kamata ya yi kansa kiyamun laili akan yi bayani da lumana ya tafi. In ko baka yi bayani da lumana ka tafi ba, to sai hanya ta biyu, to kuma ba za ta yi ma daɗi ba, dan ku ita ce wutar jahannama kai tsaye, ba ta da wani tambaye tambayen munkarin da wani nakiri ba, kai tsaye wutar jahannama ce. Saboda dabara ta ragewa ne shiga rijiya. Wannan ko yana faruwa ne da taimakon Allah subhanahu wata'ala, wanda ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai. Kamar yadda faɗa, ban taɓa ganin ko jin irin waɗannan abubuwa na abin mamaki ba masu sauƙi kamar yadda muke gani Allah subhanahu wata'ala yana gudanarwa da su a hannunmu. Shi sa muke cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu zul fadl azim. To a nan dai muke cewa abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, wannan shine za mu faɗa. Allah subhanahu wataala abin da makaranta daidai ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.